Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Game da shirin Mata a Yau da gidan talabijin na Arewa 24 ke yi ne ya ƙara jawo wani cece kuce. Bayan a wata tattaunawa, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin ta kawo labarin cewa wani magidanci ya kai ƙarar matarsa gurin maƙocinsa cewa matarsa ba ta gaishe shi, don haka zai sake ta. Inda ta ƙara da cewa in ba ta gaishe sa, shi ya gaishe ta mana. Wannan batu ya jawo cece kuce, inda aka dinga yi masa raddi, wanda dama shirin ya daɗe da bakin jini a gurin maza, har ma da wasu matan da ke ganin shirin ba komai yake ba illa hurewa mata kunne su bijirewa mazajensu. Inda ma wasu ke zargin akwai alaƙa tsakanin shirin ko gidan tibin da ƙungiyoyin yammacin duniya irin su LGBTQ, feminist da sauransu. Akan wannan batu dai, wasu na ganin tabbas ba laifi dan miji ya gaida matarsa cikin so da kulawa, amma ya zama ita tana jin tafi ƙarfin ta gaishe shi, sai shi yake gaishe ta, ko kuma a yi zaman kowa hukuma ne, ba mai ganin kan wani da gashi, kowa yana jin shi ne a sama. Bai kamata tsarin zamantakewa a wurin musulunci ba da ya zama ya shugabantar da namiji akan mace. Ga dai wasu daga ra'ayoyin masu tsokaci kan wannan batu.
Wannan waɗannan da kuke ganin su, su ne majalisar kashe auren Arewa a yanzu, a zamanin nan da muke ciki. Waɗannan babu alkhairi. Ni na daɗe da sanin cewa Arewa 24 ba alkhairi ba ce ma al'ummar mu ta Hausawa. Hausa Fulani ba ma yadda da ita ba. Arewa 24 ɓata tarbiyya take yi. Mun faɗa, mun maimaita. Ka ji wani program ɗin ƙarya na banza na rainin wayo da waɗannan mutanen suka yi. Ni in kwana da ke, in shayar da ke, in tufatar da ke, kina ƙandani, kina ƙarƙashi na. A musulunce ma an ce kina ondani. Yanzu kuma mu farka da safe ki dinga expecting ni zan gaishe ki. To ƙarya ne. Akwai wasa da ake yi. Babe alpha, kin tashi lafiya? Lafiya, ina kwana, ranka ya daɗe, ina kwana mai gida, baby na, ina kwana. Amma ni in farka ki expecting ni zan fara gaishe ki? Iya, mu al'adar mu ta Hausawa bata yadda da wannan ba. Saboda haka wannan program din naku, ku fito ku gyara, ku fahimtar da mutane ga abin da kuke nufi. Ni wannan tashar fa dama in ka ganta a gidanka ka yi la haula kawai. Yawwa, ana ta malamai ma na ta faɗa a kanta. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. Kuna nan ku je ku zauna da mazajen ku, da gaske ne ku yi aure mana. Ba ku da mazaje, ku ne wai kuke ilmantar da yadda za a yi zaman aure. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai.
Wani magidanci ya ja samu makocin shi, yace zai saki matar shi, zai rabu da matar shi saboda kawai ba ta gaishe shi. To in ba ta gaishe ka ba, kai ka gaishe ta mana.
Musamman in namiji yawa matarsa laifi, yana ganin kamar in ya bata haƙuri ya faɗi ba nauyi.
Duk matar da ba ta ma da abin yi, to ta ɗauka ma dai bata san kanta ba.
Ba za ka zauna kana yin zaman aure ko kuma soyayyar slave and master a sannan kuma kana expecting matarka ta zama wani caring wani ba zai yiwu ba.
A'a, amma
idan kana mata wannan durin zuciya fa ba fashi da kashi, idan kana mata abin da bata jin daɗi zai nuna a actions ɗinta.
Ne babanki a gida da ya haife ki, ke da kika bada wannan amsar, dama babanki shi yake gaida babarki? Haka ne? Haka kika taso kika ga kakarki, kakanki ne yake zuwa ya durƙusa ya gaida kakarki ta wajen uwa da uba? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kila za su fi gane wannan. Dama tradition na Bahaushe, ba ajiye maganar addini, haka ya taso, miji ne zai je ya durƙusa ya gaida matarsa. To kaga kenan in har ba haka ba ne ba, yanzu wannan bayanin da na faɗa in suka ji za su ji raɗaɗinsa a cikin zuciya, za su ga tamkar an ci mutuncin me, an kaskantar da darajar iyayensu, cewa ya za a yi a ce babana ya je ya gaida babata, ko ba haka ba ne ba? To kaga a daidai wannan gabar, in dai har kun ji raɗaɗi, yana nuna abin da kuka yi ba daidai ba ne, ku je ku gyara. Ni ba na fatan babata a ce babana ne zai je gaida babata, a ba daidai ba ne. Misali yanzu ke sai ki je ki durƙusa ki gaida ɗanki, zai yiwu? Ke mai ba da wannan fatawar a wannan shirin, ku masu bayarwa, ku kuke so ƴaƴanku su zo su gaishe ku, ko ku ne za ku je ku gaida ƴaƴayenku? Kaga wannan ƴan iska ne fa, za a yi antalidal amata rabbataha. Bari mu ba ku misali. Miji uba ne a wajen mace, shugaba ne a wajen mace, jagora ne. Sannan in tana neman aljanna, ƙarƙashin wa za ta samu?
Ba a ce miji ne zai samu aljanna a ƙarƙashin mai ba. Kamar yadda in kuka kalli akasi, dukkanin ɗa shine yake samun aljanna a ƙarƙashin mai iyayensa. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka ashe ba zai taɓa yiwuwa ɗa ya je ya gaida mai ba, uba ya je ya gaida mai ba, ɗansa ba. Haka kuma bai dace miji ya je ya gaida matarsa ba, matarsa ce za ta zo ta gaishe shi. Mun gane wannan? Da haka idan suna faɗar wannan, duk da wato ka san akwai wani abubuwa shi kullum idan mutum ba field ɗinsa ba ne addini, baya gane raɗaɗin irin wannan abubuwan da suke tasowa. Kawai wannan abin yana so ya ƙara population ne na yawan zawarawa. Wallahi shine kawai. Idan kuka hure wa yaran kunne, ƙarshe abin da zai faru, ta kiwa mijinta biyayya ya sake ta. Kuma ku kuka hure mata kunne, kuka zalunce ta haka kawai. Dole mace ta tashi ta je ta gaida mijinta. Wannan shine abin da ba ma maganar musulunci ba, abin da
To in ba 'yar banza ba, wace ce ba za ta gaida mijinta ba? Mijin da zai zo kullum ya tashi da safe bai da hutu, sai ya ga ya samo miki abincin safe, sai ya samo miki na rana, sai ya samo miki na dare, sai ya samo miki sutura, sai ya samo miki gurin zama, sai ya samo miki ilimi, sai ya samo miki komai. Ƙarshen abin da kike iya masa abu biyu ne: ki dafa abinci kuma ku kwanta mu'amala aure. To amma abincin ma mata sun fi ci. Yau idan mata da miji ne aka dafa shinkafa gwangwani huɗu, to mace za ta cinye gwangwani biyu da rabi ko gwangwani uku, namiji gwangwani ɗaya zai ci gwangwani ɗaya da rabi. Dan Allah ya fi more abincin. In an zo gurin mu'amala auratayya, wanda ya fi kowa jin daɗin mu'amala auratayya mace ce. Ashe dai hidima ake musu. Namiji ma abin tausayi ne, namiji abin tausayi ne. Sannan sai zo su ringa wani abu. Wannan su suke koya mata rashin tausayi. Sai ga mace da namiji, mace ta yadda namiji ya mu'amala da ita da jikinta gaba ɗaya tun daga kanta har tafin kafarta, amma sai su koya mata ita kuɗinta in ta samo nata ne, amma shi in ya samo kuma nasu ne. Ba mutunci, ba tausasawa, ba rahamtawa, kawai so suke a ringa zamanci da ƙarfi. Ko mu ba mu muka ce ku rabu da mazajen ku ba, ba mu muka sa ku ba. Abin tausayi har da wata tsohuwa, wallahi tausayi take bani, tana ƙara zuwa kabari tana ƙara fanɗarewa, tana ƙara shiga kabari tana ƙara fanɗarewa. Suna koya mata wata irin al'ada wacce ba tamu ba. Kuma wannan ya kamata dole musulmi su fito su yi magana akan su, dole a rubuta petition akan waɗannan mutanen, dole a sanar da hukumomi akan shirin da suke, dan ba za mu yadda su lalata mana tarbiyya ba. Mu addinin mu da al'adar mu, mace tana ƙarƙashin namiji, shi zai ba ta umarni, shi zai ba ta hani. In an tashi da safe, mu al'adar mu da addinin mu, ƙarami ne yake fara gaida babba. Na haka mace ƙarama ce akan mijinta, kamar yadda ɗa yake a gurin iyayensa, kamar yadda ɗalibi yake a gurin malamansa. To gaskiya wannan shirin na Arewa 24 ya ci karo da koyarwa ta addini, ya ci karo da al'adunmu na Hausawa mazauna wannan yanki. Na haka ni matakin da nake bayarwa, kuma za a ɗauki wannan matakin insha Allah, shine dole za a rubuta petition akan wannan shirin, saboda shiri ne da yake ƙoƙarin ruguza mana tarbiyya da lalata mana tarbiyya da zamantakewar iyali. Kuma muna so idan mun rubuta petition ɗinmu, na da cikin abin da za a yi, kowace a bincike ta waye mijinta, yaya suke zaune, in akwai mara aure a cikin su, ya mara aure za ta zo ta ringa bayanin aure. Dan Allah yanzu wanda bai haddace Qur'ani ba sai ya zo ya ce a zo a zauna a yi musaffa, amma ka sa ƙarya yake. Yanzu Allah wanda bai karanta likitanci ba kawai sai zo ya ce zai ma tiyata, kuma sai ka yadda. Yanzu kana da wani case na miliyan 100 a kotu, ko kana da an ma sharrin robbery, ko an ma sharrin cewa kai wata fyaɗe, kawai sai wani ya zo bai taɓa zuwa makaranta ya koyi lauyanci ba, sai ya zo ya ce ma wai shine zai shige ma gaba, sai ka yadda. Wallahi sai an ɗaure ka. Da haka mu waɗannan matan ba mu yadda ma da tarbiyyarsu ba, balle har ya zama su ne za su ringa ba wa mutane tarbiyya. In ko ba haka ba, hukuma ta bincike su akan addini, mu ji yaya addinin su yake, a ina suke samo wannan abin da suke gaya mata. Wai ko kunya ba ta ji, wai mijin ba zai zo ya gaida ita ba. Wannan koyar da rashin tarbiyya ne. Ba wani laifi, akwai fahimta tsakanin mace. In miji ya je tashi matarsa ba a gurin ta yake ba, ai dama shi zai je gurin ta ya mata sallama shiga inda take. Ita kuma sai ta mutunta shi ta ce mai ina kwana. Wannan al'ada kenan.
Amma in ba a gurin ta je ba, me zai mata? Sallama zai mata. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ita kuma ta ce ma an tashi lafiya, lafiya kalau. Ya ka kwana? Lafiya sumul. Ke fa ya ce kwana da yara? Alhamdulillah, shikenan. Amma suna koyar abin da izgili da wani izza da nuna mata kamar sun mata sun mafi maza. Mu abin da addinin mai gaya mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu, su ne suka fi mata. Walirrijali alaihinna daraja, maza sun fi mata yawan darajoji. Allah ne ya faɗa, in kun isa ku ce ƙarya ne. Daga nan sai mu san matsayinku. Kuma Allah ya ce namiji yana ya fi mace, yana tsaye akan mace saboda abu biyu. Tun asali Allah ya yi namiji shugaba akan mace. Shi sa za ga manzala sallama shine shugaba a gidansa, Abubakar shine shugaba a gidansa, Umar shine shugaba a gidansa, Uthman shine shugaba a gidansa, Sayyidina Ali shine shugaba a gidansa. Kuma da su muke koyi. Na biyu kuma bima anfaqu min amwalihim, maza ne suke ciyar da dukiyarsu. Ko baka da lafiya, ka sani ma in baka da lafiya ko baka da kuɗi, karanta ka sa a ƙarƙashin fulo. Dan mata ba ruwansu. Kana na rashin lafiya sai ka ɗaga ka bayar an yo cefa ne, sai ka ɗaga ka bayar an siyo magani, sai ka ɗaga an bayar an je an yi refilling na gas. To Allah ya ce saboda tun asali Allah ya fifita namiji akan mace, kuma saboda namiji ne yake ciyar da dukiyarsa, don haka namiji shine ya fi mace. Da mace namiji ba ɗaya ba ne. Wannan aƙida ce ta feminism. Feminism ne wannan. Da haka ba za mu yadda da wannan a garinmu ba, za mu ɗauki matakin da ya dace, ba za mu yadda ba. Da haka abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda na kuskure Allah ya mana afuwa.
Idan har ka san matarka tana kallon wa'annan mata ne da kake kallon su kamar wasu wanda suka san zaman duniya, wallahi ban san komai ba. Idan har ka san matarka tana kallon su, to wallahi ka tashi, ruwa ya cika, wallahi matarka ta daina ma biyayya.
Waɗannan mutane masu wannan shirye-shiryen wallahi ba son ku suke ba, wallahi ba ƙaunar ku suke ba. Wakilai ne na Yahudawa, ƙi suke yi su ga me yasa mace za ta yi zaman aure, zaman musulunci. Su a wajensu 'yan feminism kalma ce ta turanci da larabci na sawiya ake cewa, ma'ana 'yan ɗaga cewa mace ita ce isasshiya, namiji bai isa ya sa mace ta yi kaza ba. Saduwar aure sai kin ga dama, gidimar aure sai kin ga dama, hatta auren shi kansa sai a ce sai kin ga dama, kina da ra'ayi. Duk abin da namiji zai sa ki sai a ce bai isa ba, bai kai ba. To irin wannan gidaje na talabishin dama akwai wanda ake biyan su kuɗi don su yada irin wannan shirye-shirye, su farauto 'yan uwanku musulmi masu aƙida irin wannan tunanin, a ba su kuɗi a ce su zo su yi ta gabatarwa. Ku irin ku da kuke zaune a gida kuna zaman banza, ku yi ta kallo su lalata muku addini. Wallahi duk wanda zai yi wani shiri a gidan talabishin ya ce miki karki mijinki, ya cuce ki, ya zalunce ki, kuma ƙarya yake. Don haka suka yi dabara da yaren Hausa suke yi. Sun ɗauki ma'aikata suna kashe musu maƙudan kuɗi, suna ɗiban shirye-shirye suna kashe musu maƙudan kuɗi, amma wakilai ne na Yahudawa, sun sani ko ba su sani ba. Ko a jiya a karatun da muka yi a Vision Radio na faɗa cikin binciken da na yi a wannan zamani a yau, akwai gidajen talabishin da muka binciko sama da gidan talabishin, gidan kallo satellite ta fi 13,000 plus. Wallahi tallahi gaba ɗaya na yaɗa fasadi ne da barna kawai, ba labarai ake yi ba, ba wai kawai an yi ne don a ɓatar da musulmi kawai, a koya mutane ta'addanci da iskanci da rashin addini.
Da su ‘ya'yanmu ake amfani da su ana rusa addininmu. Irin Arewa 24 musamman an kawo ta ne don jagwalgwala musulunci, kuma malam an yi nasara, an mana illa fiye da yadda baka tsammani. Arewa 24, Arewa 24, irin illa da ake yi, ka kalli karanci, ka kalli shirin da ake daidai lokacin magariba da kusan kowa yana gida. Su matan da suke shirin, ko mata ne a yau ko menene, wani shiri dai makamannin wannan mata a yau ko wannan shirin, su matan muna roƙon Allah ya yafe masu, ta yiwu ba su san ana amfani da su ba ne ana rusa musulunci. Na farko dai su karan kansu shigar su ba ta daidai da musulunci ba, su karan kansu kenan akwai magana kansu. Ba kowace bace take sa hijabi, wanda hijabi wajibi ne, ko kin sa hijabin ma sai ya cika sharaɗi guda 7 kafin zai zama hijabin musulunci.
Sannan kin fito kina magana da duniya, kowa yana jin muryarki. Suna gaya wa mata abin nan, suna zuga mata, suna maganganu yadda mata za su fanɗare wa maza. Wannan shirin baya da alheri. Ana amfani da su ne wurin haifar da matsala. Ya kuke so mu ji da society da environment? Mace-macen aure ya mana yawa. A haka ma me kuke so mu abin nan? To Turawa suna shirye su ɗauki nauyin tasha irin Arewa 24, shirye suke. Don haka za a zo a aje ta a gari irin Kano, nan ne ke da yawan musulmi, nan ne ke da musulunci mai ƙarfi. Kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan dirama, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan wasan kwaikwayo, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan me sunan rawan wakilin shaidan ɗin nan? Akwai wani rawa da wani wakilin shaidan yake, wasu sunan shi kenan wakilin shaidan a bayan ƙasa. Menene? Nobis G. Hai, wannan subhanallahi. To wannan ai kaga irin waƙen da yake yi, wato yanzu zaka ji yaranmu, yaro ya iya wannan waƙen. Hausa ce zalla, abu ne da Turawa suke amma an mai da shi Hausa. Me yasa nake kawo mana wannan? Yadda aka wayi gari wanda ba malamai ba suna iya ba da fatawa. Ana ganewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.